Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Ni ma share hawaye ne kafin na ce dama haka alhaki yake yawo a kan ɗan adam. Shi yasa duk abin da za ka aikata, ka aikata alkhairi komai kankantarsa. Wato Allah mai hikima. Abba ya sake ta ta haukace. Shi kuma Yaya Mubin ta sa shi ciwon rashin magana. Ayar Alƙur'ani ta warkar da shi. Na ƙara shi maganar ina tafi. Momi ta sha mamaki sosai akan wannan labarin da ta ji. Kakus har yanzu kuka take ta kasa control ɗin kanta. Ta share hawayenta da gefen zaninta kafin ta ce, shi yasa zurfafa bincike yana da amfani, da an yi bincike amma ba sosai ba. Gaskiya yau na tabbatar da uwa ta gari ita ke haihuwar ɗan ƙwarai. Zancen warkewar Yaya Mubin ya zagaye dangi kuma daga Kano har ƙasar waje. Tunda ya warke kullum da safe muke karatun Alƙur'ani, babu ranar da ba za mu yi ba. Ranar Lahadi da asuba bayan an fito sallah kai tsaye ɗakin ya wuto maimakon ya je ya gaishe da Momi. Yana shigowa ya zauna gefe na kasancewar ina kan gado ne a zaune. Ilham ta ce na'am yaya, na amsa murya ta a sanyaye. Da me zan saka miki ko me kika yi min lokacin da bani da lafiya? Ina kallon komai kike yi ina la'akari da ke. Shin me yake so wanda in har na yi miki zai faranta miki? Yaya Mubin ya faɗa yana janyo ni jikinsa. Na ce ni dai fata na Allah ya ƙara maka dawwammamiyar lafiya shi kenan. Murmushi ya yi wanda hakan ya fito da ainihin ramar da ya sosai. Gashi ya daɗa fari sol da shi. Zuwa ƙarfe 1:40 an yi azahar, Momi da sauran dangi sun zo an sha hira da fatan alkhairi. Zuwa dare sai da na wanka na kwanta a gaji. Haka nake jin jikina kamar an yi min duka. Da misalin ƙarfe 1 na dare gani nake kamar yanzu na kwanta shi ko buƙatar sa ta tashi. Janyo ni jikinsa ya tare da zame hular kaina wanda rabona da kitso na kai wata 2 saboda bana cikin kwanciyar hankali. A hankali ya shafa gashin yana kallona. Dole na zage wajen ganin na faranta masa. Washegari Abba ya zo yi wa Dadi da ya dawo jiya da daddare barka da zuwa, nan yake sanar musu rabuwarsa da Umma. Dadi ya ce Allah ya daɗa shirya su. Ranar Alhamis muka wuce asibiti aka yi min awo aka bani magani. Kana suka ce ‘yan biyu zan haifa. Yaya Mubin kam ya mayar da ni kamar jinjira, ko me nake so zai tashi ya yi. Momi ya ce masa take ba shi da kunya. Bayan kamar wata 7 ciki na ya girma na ban mamaki, komai yi min ake kama daga ruwa, wanka, abinci a gidan Momi. Bana komai haka ma haka suka dinga ririta ni. Gashi baya iya tafiya sosai, bana iya tafiya sosai. Ranar wata Asabar bayan mun gama breakfast na tashi da tsananin ciwon mara haɗe da ciwon baya. Momi ta shiga ɗibo kayan baby kuma ta Kakus kuma ta je ta ɗauko min hijabi, suna dawowa suka ganni a durƙushe. Momi ta ce tashi mu wuce asibiti. Da ƙyar na ce Momi ki riƙe ni, kwankwaso na yana min ciwo ga marata. Momi ba ta lura da abin da ya faru ba, tana kallon kan tayas ta ce ai haihuwar ta zuwa jiya, yi wa direba magana. Kakus ta yi waje. Momi ta kira Yaya Mubin ta ce za mu wuce asibiti kasancewar baya gida. Momi na riƙe da ni, ni kuma na riƙe kujera ina durƙushe kan leda na saki wani uban nishi wanda sai da hawaye ya zubo min. Jin Momi jikin Momi na rawa ta ciro baby yana tsala ihu. Kakus na jin kuka ta taho da gudu tana cewa barka. Ikon Allah sai gashi na kuma nishi ɗaya ya faɗo daga baya. Daga baya kuma sai azabar ciwon ciki. Gashi mahaifa ta ƙi fitowa, an yi an yi taƙi. Cikin azama Momi ta kira wata nas, tana zuwa cikin hukuncin Ubangiji abu ya faɗo. Gida ya ɗau guda. Kiran waya ta ko'ina masu gadi har sun sanarwa da su Dadi da Yaya Mubin. Momi sai da ta yi kukan farin ciki kasancewar ba ta da wuyar kuka. Tashi ɗaya gida ya fara cika, an gyara mu ni da babies mace da namiji.
Namijin ne ya fara fitowa aka ɗaura masa shaida, sai macen ta biyo baya. Yaya Mubin na dawowa ɗakin Momi ya zarce ya same mu zaune, ni ina kan gado. Kakus na ganin sa ta wucewa angon ƙarni an yi 'ya'ya. Kunya ce ta kama shi ya fice ya tafi ɗakinsa, yana shiga ya hau rawa yana tsalle kamar ƙaramin yaro. Washe gari ma mutane na ta shigowa, 'yan uwan Momi da su Abba da abokan Daɗi da abokansu Yaya Musin, Yaya Mubin suna ta zuwa. Tun kafin suna na fara samun gudunmawa ta ɓangarori da dama. Allah sarki, Basma ba ta yi fushi da ni ba tunda ta ji labarin haihuwata. Kullum in ta zo sai dare take tafiya. Mamanta ma ta zo mun sha hira. Ranar suna yara suka ci sunan Bashir, wato sunan yayan Daɗi. Baban Suruki, muna kiransa da Arif, ita kuma macen mai kama da ni aka sanya mata suna Saudat, wato sunan Momi, muna kiranta da Kairat. A ranar kam akawun ɗina ya cika da kuɗi don na samu kuɗi tun kafin suna masu yawa ma kuwa. Ranar suna kuwa abin ba a magana. Musamman aka kawo mai reno take kula da mu bayan Kakus da ke yi mana hidima. Kafin mu yi 40 muka yi ƙiba sosai ni da su Arif da Kairat, ga dariya kamar su suka sawa kansu. A ranar da muka cika kwana 60 Daɗi ya ba mu sabon gidansa da ke Kumbotso, gida ne haɗaɗɗe wanda ya ninka wancan girma da kayan alatu na rayuwa. Bayan an kwaso ragowar kayan da muke so wanda ba ma so aka yi kyauta da su, wancan gidan kuma aka ci gaba da gyara shi. Mun ci gaba da rayuwa mai cike da amana, farin ciki, adalci, mun koma sabon gida da sati 2 aka saka wa Ibrahim rana. Sati 3 da yarinyar ƙanwar mominsa mai suna Hafsat. Kasancewar an sa biki nan kusa ya sa ko da yaushe a cikin shirye-shirye muke, babu kama ƙafar yaro. Don ni Yaya Mubin ya sa in je in dinga haɗo kayan akwati kasancewar shi ya ɗau nauyi. Wai Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu ranar bikin Ibrahim, ni da Suruki da twins muka yi anko na shadda pink kala ta sha aiki, ko ina muka wuce sai an kalle mu. Ranar Talata aka yi kamu. Yaya Mubin ya hana ni zuwa, wai dole yana kishi na. Bai bari na fita ba har sai ranar ɗaurin aure. Wato ranar Asabar mun sha shagalin biki da ranar su twins a gidan su Momi na bar su sai dare na dawo. Ina ɗaukar su muka wuce gida. Washe gari Lahadi da rana da misalin ƙarfe 4 na yamma Abba ya zo gidan ya yi mana Allah ya sanya alkhairi. Sosai na ji daɗi don tun da muka dawo bai zo ba. Bayan mun gaisa mun ɗan hira kaɗan yake tambaya ta wace irin sana'a nake son farawa. Murmushi na kana na ce Abba ai Yaya Mubin ya ce zai bani jari. Amma ni na ce ki zaɓa ko? Abba ya katse ni. Abba ya faɗa cikin ba da umarni. Na ce Abba dama humra da kwalata nake da room freshener nake so na dinga siyarwa sai sabulan gyaran jiki. Ga mamaki na sai na ji Abba ya ce 100,000 ya yi miki, duk da ko da yaushe bana cikin rashin kuɗi saboda duk ƙarshen wata yana bani wasu kuɗaɗe masu kauri, don haka nake tara su a akawun ɗina. Tsalle ne na rungume Abba ina cewa Abba wallahi ina da kuɗi. Abba ya gimtsa fuska kana ya ce ai kyauta ta ce ni da ke. To Ubangiji ya ƙara girma, na ce ina yi wa Abba godiya. Sai da na yi masa girki mara wuyar nuna mara wuyar dafuwa sannan ya ci ya wuce, na raka shi har wajen motar shi. Zuwa dare Yaya Mubin na dawowa na sanar masa da kyautar da Abba ya yi min da har na ji kuɗin sun shigo. Faɗa ya fara min akan me yasa zan karɓar masa kuɗi, da na yi masa bayani ya shiru. Ranar Litinin muka shirya zuwa gidan Ibrahim Mubi da Yaya Mubin, muka yi anko na boil mai ruwan ƙasa, su twins ma na musu kaya iri ɗaya. Yaya Mubin ya ɗauki Arif, ni kuma na ɗauki Kairat. Muna zuwa parking space na tuna ai ban sa turare ba. Juyawa ne kafin fara tafiya na ce Yaya Mubin ya riƙo min hannu, kana ya ce ina zuwa? Na ce zan sa turare. Riƙe baki yana dariya yana cewa Allah ne ya taimake ki da baki sa ba, ya zo mu tafi.
Muka shiga mota sai gidan su Ibrahim. Da isar mu, bayan yaya Mubin ya yi fakin, muka ƙarasa ciki. Da sallama muka shiga. Hafsat na ganin mu ta washe baki ta karɓi Arif yana mata dariya. Bayan mun zauna sai ga Ibrahim ya shigo. Sai da aka cika gabanmu da kayan ciye-ciye mun sha hira, daga ƙarshe muka yi sallama muka wuce gidan Basma. Muna zuwa muka same ta da ƙaton ciki, haihuwa yau ko gobe. Bayan mun gaisa da zamanmu ba mu jima ba muka yi sallama. Yaya Mubin ya bata 10,000 muka dawo gida a gajiye. Washe gari bayan an yi sallar asuba muna idarwa, bayan mun yi wanka mun shirya, na yi wasu twins su ma wanka, muka shiga kicin haɗa breakfast. Yaya na soya ƙwai, ni ina dafa indomie, kusan kullum tare muke girki. Bayan mun gama na ajiye plate ɗin a gefe kasancewar akan plate muka zauna. Kasancewar akan kafet muka zauna, janyo ni jikinsa ya yi kana ya ce, "Yau fa za mu je koyon mota, kin shirya?" Da murnata na ce eh. Ko da muka fito sai da muka biya gidan Kakus na ajiye su Kairat, sannan muka wuce wajen da za a dinga koya min. Cikin hukuncin Ubangiji ban wani daɗe ba na iya mota. Bayan kamar shekara 2 abubuwa sun faru, Yaya Mubin ya buɗe min shagon siyar da turarruka wanda ni nake haɗawa da kaina in buga stika. Ga shi a koda yaushe a cikin ƙaunar junanmu muke. Hafsat kuwa har ta haihu, ‘yarta mace, aka sa mata sunan Kakus wato Ama. Abba kuma ƙauye je ya auro wata bazawara a danginmu. Zama muke ni da ita na mutunci, ta riƙe ni kamar ‘yarta a cikinta. Arif da Kairat kuwa sun yi girma tafiya ko'ina har an sa su a makaranta, nakan je wata rana in ɗauko su. Momi ce ta yaye Kairat, Kakus kuma ta yaye Arif. Familinmu ya cika da zumunci, yaɗi da farin ciki mai ɗimbin yawa. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan littafi mai suna Guntun Goro ya zo ƙarshe. Duk wani abu da yake na alkhairi Allah ya haɗa mu da shi. Abin da yake kuma mara kyau Allah Ubangiji ya ba mu ikon guje mai. Bisalam, mu kwana lafiya.